Yanzu Rahama korariya ce, in ji ƙungiyar babbar ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa ta ƙasa, wato Motion Picture Practitioner Association of Nigeria, wacce aka fi sani da MOPPAN. Tana ƙara tunda cewa ta kori Rahama Sadau tun a baya, tun a cikin shekarar 2016, har yanzu kuma tana nan a matsayinta na korariya. Ƙungiyar ta MOPPAN ta ba da wannan wallafi ne cewar ta kuma ce a cikin wata sanarwa da manema labarai na donan jami'a ya ba da labarin ƙungiyar cewar Malam Al'amin, wato Malam Al'amin Ciroma, ya rattaba wa hannu wanda mujallar fim ta samu kofan ta MOPPAN. Ta tunasar da jama'a cewar ta taɓa korar Rahama Sadau daga masana'antar industry ɗin, amma gwamnatin jihar Kano ta yi kunnen uwar shegu da waccan mataki, ta dawo da ita harkar fim ɗin, a cewar ƙungiyar. Inda za a yi tunawa da cewar ranar 2 ga watan Oktoba ne 2016 uwar ƙungiyar masu shirya fina-finan Arewa ta dakatar da Rahama saboda karya dokoki da ka'idoji ta hanya aikata baɗala lokacin da ta rungumi wani mawaƙin hip hop mai suna Classiq a cikin wani bidiyo da ta yi. Bayan shekaru 2 da dakatar da ita, sai hukumar tace fina-finan ta jihar Kano, wato da aka fi sani da KSCB, a ƙarƙashin shugabancinta Malam Ismail na Abba Afa Kallahu, a ranar 8 ga watan Janairu 2018 ya taɓa cewar ya dawo da ita Rahama Sadau ɗin, inda ya nuna cewar an yafe mata kuma an dawo da ita cikin shirin fina-finai ba tare da neman sahalewar ita uwa ƙungiyar ta MOPPAN ba. Hakan ce ta ba ƙungiyar MOPPAN ɗin haushi, take cewar to ita kam lallai dai kam ba za ta lamunta ba kuma ba za ta amince ba da irin wannan hukunci da ta ci gaba da ɗauka da hannunta, duba da cewar hukumar tace fina-finai tana yin karan tsaye kai tsaye ta shiga cikin harkokin ƙungiya na ita wannan masana'anta. To hakan ne ƙungiyar ta ci gaba da cewar suna nan za su ci gaba da shata layi da ita hukumar tace fina-finai, inda ya kungiyoyi za su yi dokoki kuma hukumar tace fina-finai ta shata musu layi, ta karya musu doka. Wannan shi ya ja aka tsinci kai a cikin irin wannan hali da ake ciki na rashin ba kungiyoyi haƙƙinsu domin su gabatar da irin hukunce-hukuncensu da ƙa'idojinsu ga dukkan ɗanta da ya saba musu ƙa'idoji. Hukumar tace fina-finan har yanzu ne bata mai da raddi ba kuma bata yi magana ba akan cewar lalle tana da hannu wajen dawowar ita Rahama Sadau ɗin. Sai dai ganin abin da ya faru a kwanakin bayan nan ne, shi kansa shugaban hukumar tace fina-finai ɗin, inda muka tsince shi yana irin wayannan maganganu, amma sai dai ba a bari manema labarai sun bayyana abin da ya faɗa ba. Ku ci gaba da bibiyar mu gidan talabijin namu na MDTV Hausa. Da zarar mun samu labarin kai tsaye za mu sanar da ku abin da shi Ismail Afakallahu ɗin ya faɗa. To ma iya cewar ku subscribe, ku danna ƙararrawa. AMD TV ta ku ce.